Inda an ga duk ya cince manyan 'yan dambe.
Haka.
Shi kuma Ɗan Sanyin lokacin ya ɗan taso, jama'a na so ne.
Na'am.
Sai Mai Nakada ya hita iskan kowa, guguwa ta tashi da to shi an riƙe da makirfo na gidan rediyo duk inda an kasu. Akwai lokacin nan akwai wanga Shehu Ɗan Kiɗi cikin hili. Akwai shi wanga Musa Ɗan Gulbi. Akwai
Ɗan Bala da Nana.
Tsogo.
Mamman na Rayuwa.
Mamman na Rayuwa na nan.
Ta.
Har Ɗan Mutum yana nan wannan lokaci.
Duk cikin hili guda.
Duk cikin hili guda.
Sabadi.
Amma Mai Nakada shi an riƙe da abin gan gidan makirfo na gidan rediyo. Shi yasa sai ya ba mai daga maroƙi ne shi Mai Nakada. Sai ya ce ya mehi. Yasa an kai shi sai ya ce kowa da mai kuɗi da wata karuwa mai shankanta da wani wanda a cikin hili da wani mai kuɗi wanda ka jin kai na duk ya koma, kowa ya zamana a yi kallo.
Ta.
Dan bisa a shiri.
Ta.
An ka koma cikin hili kan kowa ya samu wuri sai ya zamna. Da kowa ya samu wuri ya zamna. Sai ɗaya Mai Nakada ya ce, Mamman Ɗan Sanyin sai ya ce, ka shirya dambe da Audu? Sai ya ce ƙwarai, shirye nake. Ya ce shirye kake? Ya ce in. Ya ce jama'a don Allah ku bari ku ga abin mamaki, dambe za a shirin yi da Ɗan Sanyin na da Audu Ɗan Kabawa.
Ta.
An ka taho sai ya ce ka tai ka taka mai dambe, hankalinka kwance ku yi dambe. Dambe ƙaddara na. An ka taho an ka taka dambe da Audu Ɗan Kabawa da Ɗan Sanyin na. Kowa na dibin wanda za a yi, wasu ma soke kansu sun kai ba su son kallon dambe. An ka ta to shi Audu Ɗan Kabawa da ya taɓa nan naka tasowa za a yi.
Ta.
Da hannu ne harce ne wangare ya taɓa hamutanka. To tasowa za a yi. Yana tasowa sai ko ɗaya Ɗan Sanyin ne ya yadda ya ƙi cire ƙafa ta ya sheƙa. Sai ya yadda sai sun kai amarya. Amarya gada suka ce hannun Ɗan Sanyin ne ya riga Audu Ɗan Kaba, sai hannun Ɗan Kaba ya wuce nan. Bai samu sa'a Ɗan Sanyin ne ba, sai Ɗan Sanyin ne ya laƙe mai. To sai ya tafi ya kama tangaɗi. Bai faɗi ba kan an riƙe.
Bai kai ƙasa ba.
Bai kai ƙasa ba.
Ta.
Hili ya rikice. To nan Ɗan Sanyin na Allah fara yi mai ɗaukaka lokacin na har su Ɗan Cana har kashi bakwai ya yi ma Ɗan Sanyin na.
Ɗan China.
Amma gaba ɗaya sai Ɗan Sanyin ne ya ɗauko hansa ta ga wannan lokaci ya koma biyan bashi. Ya koma yana bi ne bashi.
Wannan abin da Audu Ɗan Kaba shi ne aka ce makwaɓin lakan Mai Nakada.
Shi a fara.
Faɗi kwaɓin lakan Mai Nakada, mutum ya ta yi tangal tangal ƙawahuwa ne su Su naɗe ya dai da ƙyashi miƙe.
Su naɗe. Ya miƙe, wani ko sai a riƙe shi.
To bancin da maganar ɗaukakar Ɗan Sanyin na da ya an kai hita, akwai gaddamar da ta daɗe ni kasan mu maimaita magana.
Ita ta zan shirin faɗa maka.
To mu je.
Sai shi kenan sai ɗan Mai Nakada da wuri muna mai kiɗi muna tiɗin tiɗin ka tiɗin tiɗin ka tiɗin da shi muka mai waƙa. Sai Mai Nakada ya ji masu kiɗi sai ya kama tan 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 tiɗin tan tiɗin tan tiɗin tan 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 tiɗin. To kowane mawaƙi shi na kaka ji ya ce shi an muharin hice ne ba wani abu ba. Mai Nakada dai shi yayi wannan kiɗi.
Ta.
Bayan ya shi ya ji mawaƙa duk kowane yana yi ne.
Sake ce wanga sai in sake
Sai ya dawo sai ya koma wani ya kama dan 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 dan, lokacin an ba shi sandar girma. Sai ya ce mai sandar girma, mai sandar Duk cikin waƙar.
Duk cikin waccan waƙar?
Gare ta na sai ɗaya ya ce Mamman na zo yana kiɗinka. To makiɗa sai su ɗauki ɗin nan. Mamman na koma yawa ne. Mamman duk sai su ɗauki ɗinka. To Alhaji sun ɗauki wanga sai
sake salon wani.
Yin shirin bawa da maza waki. Ɗan waɗan sanyi. Mamman in za ka ba ni doki. Mamman ban son shi kakka ba ni. Mamman in za ka ba ni fanda. Mamman ban son ta kakka ba ni. Ki gudu in za ka ban kujera. Mamman ban son ta kakka ba ni. Alkawali na da ni da kai. In ka kashe dogo ka ba ni kwauro ne
Muhimmanciya.
Yan shirin.
Ya ba da dogon.
Ya ku ba da dogo.
Dogon da kira an ba su yalla.
Ya buge dogon da kira wato.
Amma an ja.
Abinda Mamman ya hice da shi, Alhaji Shehu Fala, da kai da takwaranka shine Mamman an ce duk wani makiɗi guda guda ɗaya bai fashe maka kalangu ba.
Eh.
Me haɗa Mamman da Mai Nakada?
To, Balan Baƙoshi.
Shi amma.
Ga wannan lokaci Balan Baƙoshi in yayo dambe ne, duk kuɗin da Mai Nakada ya amsa hili bai amsa su. Kamar wanda tsahin 'yan dambe ka yi dauri.
Na'am.
Kuma in ya taho kuɗin da ya sa cikin aljihu ne, sai ya taho duk mu da ai yara sai ya bi mu ya ba mu.
To.
Shina alheri.
Yana alheri. Ɗan Sanyin na ɗaukaka Allah ya yi mai muna so ne kuma muna kiɗi, yana kiɗi ya yi mai kiɗi.
Wannan gaskiya ne.
Amma shi kaunan ya tashi Mai Nakada daga lokacin na azumi ɗaya ka ɗagar da shi garin ga.
Gaskiya ne.
Da duk mun ka taho ga sallah ƙarama ba mu koma sai kusan wata azumi sai dai ka zo gida ka dawo. Su ɗan wanzam na riƙe da mu in wagga ƙungiya ta ɗauka, wagga ƙungiya ta ɗauka.
To.
Eh.
Na fahimce ka. Mai koma Kaduna. Yawa, muna magana ya an ka fashe kalangu Mai Nakada.
To sai ya taho, a'a shi fashe kalangu. Kafin a yi wannan shirin nan. Sai ya taho ya iske mutu can Kaduna ba sai ya fashe kalangun Mai Nakada ba.
Ina Sokoto?
Nan gidan damben gidan Tambola.
Gidan Tambola.
To.
Eh. Ya kashe mai kalangu. Lokacin nan ni na ma ya tafi gida an kai wannan rikicin.
Ƙwarai da gaske.
To.
Ya taho buge kalangun Alhaji Bawa. Mai Nakada ya amsa kalangu ya yi mai haka ya ce mai kiɗa. Ya koma don saura kowane ya sake hannu ne kamar an yi mai asiri bai kiɗawa. Don kai ya buge shi tunda mutum ya san Ɗan Sanyin na iya buge shi.
Ƙwarai da gaske.
Ai ya taɓa yi min haka nan kai Fala nan ko.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Ya buge ka?
Ya so ya buge ni dai.
A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun ka taho an ka yi wannan rikicin ga wannan sahiyar. Shi kenan daga nan baƙin jini ya shahe shi, Mai Nakada ya bai mai kiɗi. Sai ya koma ya ma Balan Baƙoshi kiɗi.
Ta.
To da gare shi na wannan ɗin ya zama ya ruhe mai kiɗi sai zuwan da mun kai Kaduna wurin wagga maganar ka ji na Sannan an ka shirya su.
Na fahimce ka to. Shi Balan Baƙoshi ana cewa Mai Nakada babu ɗan damben da yake so kamar Balan Baƙoshi, da gaskiya ne?
Eh, to wannan lokacin ba.
Kahin shi ya so wani kahin Balan Baƙoshi? Ka da ai makiɗi yana yawo da wani ɗan dambe ne a ce shi abba gari ne duk inda za shi da shi.
Duk inda zai taya.
Shi ya taɓa samun wannan.
Eh, to sai dai gaskiya duk inda za ya tafi ya zo Balan Baƙoshi ya iske shi. Waɗanda a haka nan gare shi gaskiya irin su Kakale suka tahiya duk inda yake.
Ta.
Tare da su suka tahiya su wanga. Umaru Yunwa Dambe. Ƙila Mai Kujera in ya jiya. An ka faɗa mai yana iya zuwa iske shi duk inda zai tahiya ta tare da shi.
Ta. Bari mu taƙaita tun da lokaci ya tahi. Ya waƙa Balan Baƙoshi take na Mai Nakada?
Zakin duniya waye na hu. Yau bayan runji sababi. Ɗan mutan Baƙoshi Bala. Yau bayan runji sababi. Ɗan mutan Baƙoshi Bala. Akwai dogo mai ƙawahun bayi. Da shi da ɗan gajere da ƙwaya. Ƙetare su bayan ƙasar Gana ba. Koren Gana na yan bura.
Koren Gana na yan bura.
To shi na inda ka ji ya ce koren Gana na.
Da wa yake?
Da Ɗan Sanyin ne yake.
Ta, okay. Habaici yawa Ɗan Sanyin na dai abin.
Shi to ɗan gajere da ƙwaya. Balan Tarasa. Wanga Ya'u.
Ya'u ɗan mutanen Katsina.
Ka san Mamman ya zauna.
Wannan damben. Kahin su fara dambe an ce shi Mai Nakada bayan an yi wannan rigima yana haske lambu ya ce ma 'yan kallo kada su damu tsakani ne da shi da Ɗan Sanyin da ko da ya fashe su shi ka sayan su.
Awo, shi ka sayan su. Ba to, ai kaga shi ka sayan su, ba gashi an sai su ba.
Ƙwarai da gaske.
Masoya ne.
Ka gani, shi injin da lasifika da Mai Nakada ya zo bai da su. An ka sai mai su, mun ka dawo, an ka koma ranar da an ka abin gana, ai ba mu san abin da an ka ba Mai Nakada cikin aljihu ne ba.
Gaskiya ne.
Amma mun tabbata abin da mun ka samu muku ba mu san iyaka te ba nan.
An ce wani hake yayi ta kiɗin Mamman bayan ya fashe mai kalangu.
So sai da ya kai shi tsakiyar hili sannan ya ɗauko Balan Bako. Shi ya ainihin ya fara haɗa su dambe.
To shi Nan na sai ya fara haɗa su sun ka an ka hana a yi dambe da wani shekari kuma an ka dawo an ka hana a yi. Sai da an ka wajen kwana 4.
Rigima kawai aka yi ba a bari a yi dambe.
Ba a bari a yi dambe.
Layi ma ya ja raba hili biyu ya ce kada ya crossing nan.
Ya ce kada Balan Bako shi ya tsallake shi.
Wallahi layi ya ja mai.
Ya ja layi tsakiyar hili, Balan Bako shi ya tsallake layi.
Bai ƙetara ba yana.
Wallahi bai ƙetara ba.
Mamman dan sababi na. To, inda mai magana Mamman. Akwai mawakan da ka makiyan damben da ka yi magana tun da yanzu waƙa su ne za mu ɗan tattaɓa sai mu ruhe mu bar shirin haka nan. Akwai Mahaukacin Cica, akwai Mahaukacin Cica waƙa?
Awo.
Kana iya tona waƙa Mahaukacin Cica?
Kagarda ko na garba ko likin horon rumji. Kare riga ba shago. Zaki na duna sashe kake kwaja da kaya dodo ba ta mai rai. Kare ga ba shago. Na gode, Hauwa Kulu Buda na gode. Alhaji na ce ina kulun buda ta koma.
To, mun ji Mahaukacin Cica. In ana magana dambe in mun karya shirin nan ba mu yi magana Umaru Gundumi ba. To na san comments da za a yi mana ba ƙarami ba ne.
Eh, ƙwarai kuma wallahi Umaru Gundumi.
Kun yi mai waƙa?
Ɗana.
Ɗana ko? Mista ka ce Umaru Gundumi ɗani.
To, Umaru Gundumi.
Ba Umaru Gundumi ba, Umaru Gundumi.
Umaru Gundumi.
Eh, Umaru Gara.
Ko da dambe ya yi. Ko da bai yi dambe ba. Umaru ko ɓacin uba ne kaka in dai makiɗi kake ka taho. Ya ga dama shi ne maka alheri. Sannan Umaru shi za ka ɓaci ya gare ka ya ce kai ɗan iska taho.
Wato yana da mutunci gare ku sosai.
Akwai Mutunci gare shi ko don mutunci ne Umaru Gundumi kana yi mai waƙa.
Ya waƙa Umaru Gundumi take?
To waƙa Umaru Gundumi. Kai rumji zo ka zauna zaki, duna na Alhaji Sarasha. Kai rumji zo ka zauna zaki, duna na Alhaji ya shiga sau zaki na habu. Kana hana karya mai hana arna wari. Kai rumji zo ka zauna zaki, duna na Alhaji Sarasha.
An ce akwai maganar da ya kai mai ya ce ko ba don da shi da ɗan sai na ba da ko mazan kudu sai muku ne. Wani ya bakuri na ya taho ya kai ku
Watan su ɗan cana na. Ai sun ka taho nan. Da sun ka taho taho su ta farko.
1985.
Da su Mati.
84.
Su wanga Moto.
Ɗan Ladi Kwandari.
Su Moto. To da sun ka taho in bai cin su kan ga wannan lokaci da an ɗan ji kunya. Don matasan mu waɗanda annan ba su san damben kudu ba da an ci halbi yaro ga ciki sai ya sheƙa da gudu.
Halin su. Sai ya sheƙa da gudu.
Maimakon ya tsaya sai daga baya ya san in ma sun ka buga ƙafa ko kula da ita ba ai sai a caɓe ƙafa a buge su kwancin.
Cikin Kudawa akwai wanda kun kawo waƙa?
Cikin Kudawa? Awo. Akwai wanda
Wanda uwa kun kawo waƙa da ta yi fice cikin Kudawa?
Cikin Kudawa? To akwai waƙa wanga Mai Bushe.
Mai Buje?
Eh, ke taso ga ka ga maza mai bushen bugun maza. Taso ga ka ga mai bushen bugun maza. Sai wanga eh sai ɗan wanzan mugun Ya ce bana ba a ja da kai ɗan wanzan mugun madambaci ya ce bana ba a ja da kai ɗan wanzan mugun madambaci.
Bago ko? Yawwa, to ɗan wanzan ne. Walki ka sashi.
To shi ɗan China ba ku mai waƙa ba?
An taɓa yi ma ɗan Cana waƙa.
Sai dai kila bata hita ba ko?
Eh.
Kana iya tuna ta?
To.
Ko ita ma abin da daɗewa.
Da daɗewa.
Tun daga su dogon da ke da kado sun zo fa.
Awo.
Su kalla shushana. Duk babu wanda.
Ɗan Ladi Kwandari.
Su ɗan Ladi Kwandari.
To, a'a shi kamar waɗannan. Ka san in an kai haɗaɗɗa. Makiɗi wani bi su Kudawa in ba kamar su wanga ba. Su mai bushen gaba da ka gani. Su ko da sun ka tashi maruwata na mun ko ba mu shi ɗan dambe mai ruwa.
Shin Mai Buje ba ɗan Jamus ba ne?
A'a.
Mai Buje biyu an kai.
Da wuri ba kude na.
Mai Buje da ba kude ne.
Eh.
Ibrahim Mai Buje babu a gari ko.
To.
Eh.
Yanzu Shehu Waziri. Ka yi ritaya daga waƙa ko har yanzu kana yi?
To, ban yi ritaya ba.
Gaskiya. Abinda na kawo matsaloli kuma ya zan ni hita iska abin. 'Yan dambe na yanzu ni ba don kiɗin, ba don in tayi in samu kuɗi ɗaya cikin hili nika dambe ba, nika kiɗin dambe ba. Ina sha'awa in ga an bugi ɗan dambe ya kwanci ne ana talla ba.
To.
'Yan dambe yanzu ko 'yan iska na.
Ba su iya wannan.
Ba su iya wannan. In ba don kuɗin ga da aka aza yanzu mutum ya sa in ya ɗaga ya hasara kuɗi ne, wallahi tumaye tumaye ɗaya za su kama mutane cikin hili.
Wannan
A samu awa guda, minti 15 ba a bugi ƙato ya kwanci ne, mi a ranar kiɗin dambe.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Waɗannan waɗanda kaga sun riƙe shi gigigi suna yi, ba su da wata hanya, ba su da wata sana'a da za su yi saba.
Yanzu in Alhaji Hamza Jalingo ya ce to ga kayan kiɗi, Shehu Waziri ka dawo waƙa, kana dawowa? Waɗannan kayayyakin da makiɗi ka kiɗi da su yanzu in Alhaji Hamza Jalingo ya sai masu, kana kiɗi?
Insha Allah.
Yara akwai?
Amma sai dai in kabu kabun yara, tun da wallahi yaro biyu ɗaya a gare mu yanzu. Kuma yaron ga guda biyu, yaron ga guda biyu, guda aiki ya kai na gwamnati. Kaga bai ɗaguwa.
Bai ɗaguwa. To amma shi gudan shi na iya yi.
Amma shi guda yana ɗaguwa, to mutum guda na kiɗi.
Ba shi kiɗi misali.
Amma kaga ina iya samun yara. Ina iya samun yara kamar yanzu na akwai yaro nan ɗan Dumbuje. In ni taimaka haɗa kan mutane da shi. Kuma ko can gida ina iya kamar mutum biyu ko uku in taho da su. To inda duk mutum uku na samu ga kiɗi, to ya haɗu. Amma inda kalangai.
Inda kalangan kirki.
Inda kalangai.
Su waɗannan kalangan na mai naka da sai yanzu suna nan?
To.
Ko dukun Kai naka na nan?
Wallahi wasu Yara ne duk sun saishe su, ni kaunau da na ɗaga wallahi wa na duk ya maishe su 'yan kan kan kan. Ya yayyanke su. Amma dai duk da haka nan ba a rasa kalangun da aka kiɗin dambe da
Suna hidda sauti kamar naku na da?
Yi.
Ta. To, ban sani ba Shehu Fala akwai wani abu da nimmanci wanda ake so a yi magana. To, duk da gaskiya ka ba mu isasshen lokaci mun tattauna da kai Alhaji Shehu Waziri.
Wani awa guda.
To jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen.
Hamza Jalingo.
To Alhaji Hamza Jalingo, ka ce kana da abin da kake so ka faɗi game da shi.
To Alhaji Hamza Jalingo, Ubangiji Allah shi saka mai da alheri.
Amin.
Sannan kuma da izinin Ubangiji, ko kai ne in ya kira ni, da izinin Ubangiji ina zuwa amshi kira ne.
Tau.
Insha Allah.
To masha Allah.
Ya dai nuna yana so na.
Ya nuna yana ƙamnarka ƙwarai.
Ya nuna yana ƙaunata to.
Ba ma.